Auren matar wa, bisa ga fahimta da ayoyi na ƙur'ani, Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai yana cewa halal ne. A cikin littafinsa na Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni, a volume na 12, namba na 53, ya ce halal ne auren matar wa. Dalilinsa mafi ƙarfi da ya kawo shine cewa matan da Allah ya haramta aurensu ya faɗa a ƙur'ani, da Allah ya ce: "Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti", zuwa ƙarshe a cikin Suratul Nisa aya ta 23. Allah ya bayyana matan da ya haramtar da aurensu. Daga cikinsu misalai ya ce iyaye, uwar mutum.